Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku gyara zama domin ku ji yadda 'yan bindiga suka tilasta wa wasu 'yan Najeriya tserewa zuwa Jamhuriyar Benin. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Ɗaruruwan al'ummar jihar Neja da ke Najeriya sun tsere zuwa Jamhuriyar Benin domin neman mafaka sakamakon har-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a yankunan. Rahotanni sun ce an kai wani sabon hari a baya nan wasu ƙauyuka na ƙananan hukumomin Bargu da Agwara, inda aka ƙone gidaje da dama. Harin ya bar al'ummar yankunan rasa tudun dafawa. Hakan ne yasa suka yanke shawarar neman mafaka a Jamhuriyar Benin da ke makwabtaka da Najeriya. Wani ganau da ya nemi a sake sunansa ya shaida BBC cewa da suka shiga da farko, sai mutanen garuruwan suka ji tsoro suka gudu, sannan kuma suka bar kayayyakinsu kamar kayan amfanin gona da tufafi da dai sauransu. Hakan ne yasa 'yan bindigar suka sake komawa garin tare da ƙona shi gaba ɗaya. Da suka koma garin ba su samu kowa ba, shine suka ƙone shi. Kuma mutanen garin da suka tsere zuwa Jamhuriyar Benin yanzu haka suna cikin mawuyacin hali domin gwamnatin can tana yakar 'yan bindiga, in ji shi. Ko a shekaran jiya a garin Gine an kashe kusan mutane 100, don haka yanzu muna cikin halin tsoro sosai, in ji shi. Injiniya Abdurrahman Bala Gambo, ɗan majalisar da ke wakiltar ƙaramar hukumar Bargu da kewaye, ya tabbatar wa BBC afkuwar lamarin, inda ya ce sun shiga garin Kwankwaso sun kori mutane, amma ba su kashe kowa ba saboda mutanen sun fita sun bar garin. Yawancin mutanen sun tsere zuwa Jamhuriyar Benin domin yawanci suna da 'yan uwa a can, shi yasa suka koma domin neman mafaka. Kuma fushin 'yan bindigar sun koma garin ba su ga kowa ba ne yasa suka ƙone garin, ji ɗan majalisar. A baya nan dai ana samun karuwar hare-haren 'yan bindiga a Najeriya duk da isowar sojojin Amurka a arewacin ƙasar domin tallafawa dakarun Najeriya wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi ƙasar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna addu'a Allah Madaukakin Sarki ya kawo waɗannan al'umma ɗauki. To fa, ana samun baraka a jam'iyyar APC a jihar Kano, babbar magana. Muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru dalla dalla. Wani taron haɗin kan jam'iyyar APC da aka gudanar a jihar Kano a jiya ya bar baya da ƙura. An gudanar da taron ne da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma manyan jigajigan jam'iyyar na jihar, inda aka tattauna abubuwa da dama. A wajen taron ne shugaban jam'iyyar na ƙasa ya tabbatar da cewa za a yi aiki da tsarin rabon shugabanci kashi 60 da kashi 40, inda ya ce rabon zai kasance tsakanin sababbin masu shigowa jam'iyyar da kuma waɗanda aka tarar tun da farko. Bayan haka ne wani bidiyo ya bazu a shafukan sada zumunta inda aka ga Alhassan Ado Doguwa cikin fushi yana cewa Sanata Kawu Sumaila da Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ba za su juya siyasar Doguwa da Tudun Wada yadda suke so ba. Na bayan nan shine wanda ya taso bayan wani zama da jigajigan jam'iyyar suka yi da gwamna Abba kwana guda kafin bashi tutar jam'iyyar. Bayan kammala taron mika gwamna tutar jam'iyyar APC, sai ga Sanata Kawu a wani bidiyo yana baiwa Honorable Dogo shawara a wani salon jirwaye mai kamar da wanka. Masu lura sun ce wannan musayar saƙonni ta bidiyo na nuna cewa har yanzu rikicin bai lafa ba. Masu sharhin siyasa na cewa siyasar Kano, wadda ake wa lakabi da siyasar Kano sai dan Kano, na iya shiga mawuyacin hali idan shugabannin jam'iyyar ba su haɗa kai ba. Kuma su sauraron mu, me za ku ce dangane da wannan dambarwa?